Ɓangaren afuwa da gafara da haƙuri. Na shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi shi kadai, ba shi da abokin tarayya a cikin dukkanin siffofinsa da martabobinsa. Na shaida ta Muhammad bawansa ne, manzansa ne, shine mafificin manzanni, mafificin dukkanin ababen halitta. Allah ya ƙara salati da sallama da albarka ga wannan annabi da mutanen gidansa da sahabbansa ma'abota falaloli da kuma karama. Bayan haka, yan uwa musulmi, ya kamata mu ƙara kulawa da jin tsoron Allah subhanahu wataala. Koyaushe shine wasiyar da ya kamata mu dinga junanmu ta fuskar kulawa da umarninsa da nisanta abin da ya hana. Mu gode masa kan ni'imominsa da yake ainihin kwararo mana koyaushe. Mu ji a cikin zukatanmu cewa mu mabukata ne zuwa gare shi. Kullum muna cikin buƙata ga taimakon Allah, shirye da mu, ya dora mu kan aikin daidai, ya kuma ba mu duk abin da muke nema cikin bukatunmu na rayuwa. Mu ji cewa lallai Allah shine mai wannan, kuma wajensa muke nema, muna bukatuwa zuwa gare shi. Hakika duk wanda zuciyarsa ta rataya ga Allah, yana tsoronsa, yana nema a wajensa, yana kwaɗayi a wajensa, hakika ya rabauta. Wanda kuma zuciyarsa ta wato ainihin wuce gona da iri, ya kawo da kai gabarin Allah, ya wadatu gabarin Allah, to ya shiga uku, ya lalace. Manzo sallama ya faɗa wani hadisi cewa duk wanda ya rata zuciyarsa da wani Allah, to sai a bashi zuwa gare shi. In ji yake yi karfinsa, wadatarsa, mulkinsa sun ishe shi, to sai a bashi da su, sai su kare, ya rasa inda zai je. Wanda ku zuciyarsa ta rataya ga Ubangiji, to Allah Ubangiji zai taimake shi, zai ba shi abin da yake nema, kuma zai kusantar da shi zuwa gare shi. Wani hadisi dogo da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya rawaito daga ubangijinsa mai ma'anoni da yawa, shine maudu'in mu a wannan haɗuwa, inda annabi yake cewa Allah Ubangiji ya ce: ya ku bayina, hakika na haramta zalunci akan kaina, ni na haramta kaina zalunci, na hana kaina zalunci. Duk wanda ga na masa abu, to shi yayi abin da ya aka bashi, in dai na ainihin ukuba ne. In an zo alkhairi ko abin da zaka yi dan kaɗan, sai a ninninka maka shi, amma a wajen ukuba abin da kai shi za a baka. To kuma na hana ku a junanku kada ku dinga yin zalunci. Haram ne a junanku dinga zalunta kanku. Fala ta zalamu, kada wani zalunci kowa. Zalunci haramun ne. Zalunci ka ɗauki abin da yake na wani ka ba wani, ko duka, ko kuma ka yanki wani ɓangare ka ba, shi ne zalunci. Babban zalunci bauta wa wani Allah subhanahu wataala, domin bauta haƙƙin Allah ne. Sannan haƙƙoƙi na sauran bayan Allah, ka ɗauki na wannan ka ba wannan saboda ka fi son sa ko don ka neman wani abu a wajensa. Sannan annabi yake hakaito Allah ya ce: ya ibadi, kullukum dallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Kowannen ku lalibe yake a cikin duhu, a rikice kuke, a ɓace kuke, ba ku san daidai ba. Wanda na shiryar da shi shine kadai shiryayye. Komai a hannun Allah yake. Saboda haka Allah ce ku nemi shirya a wajena, mu koma zuwa gare shi, mu fake zuwa gare shi, mu nemi shiryarsa a inda ya ce mana inda take a Qur'ani da kuma sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai in shirya da ku, in ji Allah. Ya ku bayina, dukkanin ku mayunwata ne sai wanda na ci da shi. Saboda ku nemi ciyarwa a wajena, sai in cishe ku. Allah shi yake sauko da ruwa, shi yake fitar da tsiro, komai da komai shi yake yi wanda muke samu mu ci. Inda Allah ya jarabe mu da fari ɗaya ko rashin abin da za a samu a ci, babu ba kuɗin da za a siyo abinci ko makamancin wannan, an shiga uku, an lalace. Saboda a koma zuwa ga Allah, a roƙe shi, a nema a wajensa. Ya ku bayina, dukkaninku matsaraita ne sai wanda na tufatar da shi. Ko nemi tufatarwa a wajena, sai in tufatar da ku. Misalai ne Allah yake ta bugawa na wadatarsa da isan mulkinsa da kuma talaucinmu da bukatarmu da rauninmu, don mu koma zuwa gare shi. Ya ibadi, ya ku bayina, hakika kuna zunubai dare da rana. Mafi ƙarancin zunubi kallon haram, faɗin haram, banda wanda za ka sa hannunka ka yi, Ko ka ɗauka ko ka taɓa. Kai mafi karanci mutum ma ya kasa gode wa Allah a wani lokaci, ya manta da Allah bayan iska Allah yake sha, bayan da hasken idansa da Allah sa masa yake kallo, amma ya kauce. Hakika bawa na cikin gajiyawa ko yaushe. To wannan kurakurai ne kuke dare da dare da rana, inji Allah. Wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ni kuma dukkan laifuka gaba ɗaya ina iya yafe su. Allah zai iya wanke mutum tsaf ya mai da shi cikin aljanna bayan ya cancanci shiga wuta. Duk laifinsa Allah ce ya yafe, ya kai shi aljanna. Saboda Allah ya ce to ku nemi gafara ta sai in gafarta muku. Neman gafara Allah ibada ce mai girma, tuba da kuma neman gafara. Ka tuba ka bar zunubin, ko baka iya barin sa kuma ka nemi gafararsa, ya shirye ka, ya taimake ka, ya suturta ka, ya ɗora ka kan daidai. Astaghfirullah, astaghfirullah, ma'anar ta kenan. Neman sutura da kuma neman shiriya daga Allah subhanahu wataala da afuwa. Ya ku bayina, da a ce na farkonku da na ƙarshen tun daga Annabi Adamu har zuwa mutum na ƙarshe a rayuwa, kuma ba mutane kawai ba, har da aljanun ku, inji Allah, da kun kasance a bisa mataki na tsoron Allah irin na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan annabi ya ce, Allah ya ce a bisa mafi tsoron zuciya, tsoron Allah zuciya, zuciya mafi tsoron Allah, a ce duk kun zama irin haka bai ɗaya, dukkanin ku irin zuciya na Muhammad ne da ku sallallahu alaihi wasallam, shine mafi tsoron Allah ga dukkanin wani al'umma. Allah ya ce wannan ba zai ƙara min komai a mulki na ba. Duk ɗaya ne, ko ku yi ko kar ku yi, shi ya yi ku, shi ne mai ku, shi ne mai makomanku, komai a hannunsa yake subhanahu wa ta'ala. Saboda ba za ku kare shi ba. Duk ku zamanto ba ku saɓon Allah, duk ku zamanto kamar masumai, ba ku komai sai bauta Allah da neman gafara a wajensa, da yin sallah, da yin azumi, da yin sadaka, da duka. To ba zai ƙara mulkin Allah komai ba. Dama ku nasa ne, ba abin da ku ƙara masa. Ya ku bayina, da a ce dukkaninku na farko da na ƙarshe da mutane da aljanu sun zamanto a bisa mafi fajircin zuciyar mutum ɗaya a cikin wanda fi kowa shakiyanci da fasikanci da fajirci, to duk ku zamanto bai ɗaya, dukkanin ku haka kuke. Allah ce wannan ba zai rage komai ba a cikin mulki na, ba da kai dogara ba. Yana da wasu masarautun daban ban da naku, kuma ɗin kuma a hakan ba za ku iya tsallake hukuncin da ya hukunta muku ba. Subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayina, da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku sun haɗu sun taru a waje guda ɗaya, sai suka roƙe ni, kowa ya roƙi abin da yake so. Allah ce kuma na ba wa kowane mutum abin da yake so. To wallahi wannan ba zai rage komai a cikin mulki na ba, in ji Allah. Sai dai idan allura da aka a cikin teku, abin da take ɗaukowa in ta rage teku, to ni ma an rage ni. Subhanahu wa ta'ala. Wannan sai isasshen sarki al-malikul qahhar. Kowa ya bashi abin da yake so, kowa, duk taron tun daga Annabi Adamu zuwa ƙarshen duniya. Da gaske Allah yake yi, kowa Allah ya bashi abin da yake so. Abin da ka roƙa Allah ya baka, ba abin da za a rage Allah a cikin mulkinsa subhanahu wa ta'ala. Wannan abin izina ne cewa Allah ya shige lissafin ɗan adam. Allah ba mutum ba. Allah subhanahu wa ta'ala a sarautarsa babu irinsa, ko kiyasi ɗan adam ba zai iya ba. Ko a tunaninka baka san irin wannan abun ba, sai dai kai imani ka kamanta. Wannan ruwaya ita ce shahararren riwaya. Wata ruwaya ta ƙara da cewa a nan annabi ya ce Allah ya ce zalika bi anni jawadu, saboda ni mai baiwa ne, mai kyauta ne, majidun wajidun, mai shi ne komai a wajena da akwai, majidun mai yalwa ne, komai a wajena majid, akwai yalwarsa, komai iyaka tunaninka ina da shi. A bayi kalamu, magana ta kyauta ta magana ce, magana ce Allah zai yi sai ya azurta ka.
Ba wai zuwa zai ɗauko yana baka yana baka har ka gaji ko shi ya gaji ba. Faɗa kurin zai yi kun azurta an baka arziki, inda duniyar nan aka baka shi kenan, kalma ɗaya ce Allah zai yi sai a ga duniyar kun ta tsira a gabanka. Azaba ta ma kuma magana ɗaya ce. Allah ya mu da azabarka. Ya ce inna ma amri li shay'in, umarnina ga wani abu idan aratu an aqula kun fa yakun, in ina son shi kurin in ce kun sai ya kasance. Duk abin da Allah yake so in ya faɗa, ko mai daɗi ko mara daɗi, wuyarta dai Allah Ubangiji ya nufa ya ba da umarni, shikenan. Wannan ruwayar ƙari ce akan ruwayoyi mashurai cikin Muslim da wannan sa, kuma akwai ɗan jan layi a wajen malaman hadisi a kanta, amma tana cikin jerin wannan ainihin nuna isa da sarauta Allah subhanahu wataala ta samu kawo ta. Ya ibadi innama hiya a'malukum, ci gaban hadisin kenan mashhuri. Ya ku bayina, ba wani abu ba ne ba illa ayyukanku, ba wata alaka tsakanina da ku sai ayyukanku. Me ka aikata da shi Allah zai maka lissafi, ba me ka mallaka ba, me kai da abin da ka mallaka, ko kaɗan ko yawa. Me kai da lafiyar da Allah ya baka, lafiya ai baka ka baka ba, Allah ne ya baka. Allah ba zai maka lissafi akan lafiyar da ya baka ko ya hana ka ba. A'a, me kai a rashin lafiyar ko lafiyar ka, in makami ne, in me Allah ya baka, me kai. Allah na iya ba kowa matsayi, yana iya ba kowa dukiya, yana ba kowa lafiya, yana ba kowa abin da mutum yake tunani yake sha'awa yake so. To amma Allah shi inna ma hiya amalukum, ni alaka ta da ku ba na abu ba ne ba face ayyukan ku, uhsiha lakum, zan kididdige ta a gare ku. Ka kalla Allah ya rubuta, mala'iku sun rubuta. Ka ɗarsa a zuciyarka, ka ɗauki mataki, duk an rubuta. Na in ka ɗarsa kawai ka bar magana shikenan, amma ka ɗarsa kuma sai ka taka za ka aikata, ko mai kyau ko mara kyau, an rubuta. Kyaftawar ido, ya alamu kha'in al'ayun ma tukfi sudur, abin da ido yake lissafa ake lissa wasu ya tura wani lissafi, ma'ana magana da ido duka ana rikodin. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kowace magana ka faɗa an rubuta ta, sai dai a cire, a ce wannan a bata lada, wannan a cire ta, wannan a discarding ɗinta, wannan a lissafa da ita. Komai bawa yayi Allah yana ƙididdige. Uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha, sannan in ba ku ita, in maido muku da ita, ko a duniya ko a lahira. Allah Ubangiji zai maido maka da abin da ka aikata. Faman wajada khairan falyahmadillah, wanda ya samu alkhairi ya gode wa Allah, falala Allah ce, Allah ne ya datar da shi. Wa man wajada ghayra zalik, wanda kuma sabanin haka, ko a duniya ko a lahira, fala yalumanna illa nafsa, kai zargi kowa sai kansa. Allah Ubangiji ya baka matakai da zaka iya ɗauka, kuma sai ka ɗauka sai ka amfani da su a hanya ta banza. To ka kai da kanka kai wa kanka wannan mummunan tanaji. Saboda haka aiki shine tsakanin bawa da Allah, aiki shine alaka tsakanin bawa da Allah. Allah bai san nasabarka ba, kai dan wani ne, jikan wani. Allah bai san kyanka ba, kai balarabe ne ko bature ne ko Indiya ne ko bakin fata ne ko bafulatani ne ko wani iri ne, ba Allah ba ruwansa. Allah baya kallon dukiya, baya kallon suran mutum, baya kallon matsayin mutum. Ayyukanka su ne Allah Ubangiji judgment a kansa, a kansa Allah Ubangiji zai maka lissafi. Babban magana kuma Alqur'ani, Allah ya ce ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah wallahu al-ghaniyyul hamid. Kowa da kowa ya ji ya sani, ku ɗin nan mabukata ne a wajen Allah subhanahu wataala. Kowannen ku na buƙata a wajen Allah. Shi ko Allah shine al-ghani, mai cikakkiyar wadata, alhamid, mai kyau, mai alheri, wanda kowa yake yabansa. Ko ka ki ko ka so sai ka yaba Allah. Za ka ga abu mai kyau ka ce kai abin nan ya kyau, Allah ne ya yi shi ba shi ya kansa ba. Kai abin nan mulkinsa, wannan sarki mulkinsa ya kai wannan kaza, ko mai ka faɗa Allah kake yabo. Ko kafiri ko musulmi zai ga abin da zai yaba, to ai yaban zuwa ga wanda ya wannan abin yake.
Allah jalla wa'ala shine alhamid. Kowa na yaban Allah subhanahu wataala akan kyan aikinsa da isar sarautarsa da mulkinsa. To in ko haka ne, ya kamata dan ganin damarka kana da iko ka rusuna zuwa gare shi, ka miƙa wuya zuwa gare shi, ka nema a wajensa, ka nema abin duniya, ka nemi lahira, ka nemi gafara, ka nemi afuwa, ka nemi aljanna. Ɗore akan shari'arsa. Wannan shine saƙon Alƙur'ani, kuma shine saƙon hadisi gaba ɗaya. Ka miƙa wuya zuwa ga Allah. In ka san sufofinsa, rububiyarsa, da kyawawan sufofinsa, da sunayensa, da kirarin da ya cancance shi, to sai kuma kai sai ka miƙa kanka zuwa ga wannan sarkin. Ka yarda cewa shi ne, idan shi za ka rayu, a kan hanyarsa za ka rayu, a kan za ka mutu. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu. Shi ne abin da aka umarci kowa da kowa ya miƙa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya shirya da mu cikin wanda ya shirya. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما أعطيت ولك الشكر على ما أوليت. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وآل بيته كما صليت على إبراهيم. اللهم أصلح لنا أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم بارك لنا في نيجيريا. Allah ya wa Najeriya albarka, Allah ya shirya shugabanninta, Allah ya shirya talakawanta, Allah ya shirya dukkan duniyar musulmi. Allah ka tsare mana ainihin mummunan ji da mummunan gani. Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya da arziki da wadata. Allah ka gafarta mana gaba ɗaya kuma da.